Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin Mutum kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Haka suka tafi suna hira, suna isa suka shiga aji, ajinsu suka shiga kai tsaye, ba jima malamin su ya shigo musu ƙarin Alkur'ani. Bayan sun gama karatu misalin ƙarfe 6:30 suka shigo gida. A gajiye suke, barin ma uwa da ke ciwon ciki, alamu bakonta na wata ne zai zo. Sai cije baki take yi. Sannu Ummu, yanzu za mu shiga aiki, samu ki sha ruwan zafi da gishiri kaɗan, za ki ji salama. Wallahi ji nake kamar bayana zai balle. To ya zaki yi? Haka muke mu mata, kullum muna fuskantar abubuwa. Haka suka isa ciki. Tunda ta shiga ta ji kamshin turaren Hamma Haidar. Can ta hango shi a ƙasa da takardu a gabansa yana rubutu. Gefensa laptop ce. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya amsa musu ba tare da ya kalli inda suke ba. Hamma, ina wuni? Lafiya lau. Minal da tunda suka gaishe da shi ta shige nata ɗakin. Yaushe ka dawo, Hamma? Ya faɗa da ɗan ƙarfi kaɗan. Ta kama bakinta sai kuma ta zauna kan kujera mai zama mutum ɗaya. Ta cure a guri guda ta dunƙule kamar wata mage. Tsabar azabar ciwon da cikinta yake yi mata ne. Kuka ma take son yi, amma tana tsoron Hamma Haidar domin baya son kuka. Shi kuma yana lura da ita, a ankare yake da motsinta. Cikin ni, Ummu. A hankali ta buɗe ido ɗaya ta kalle shi a ɗan sace. Ta san sai Hamma. Sannu, tashi ki je ki wanka da ruwan zafi ki yi freezing ɗin wurin. Kunya ta kama ta, ta kuma sinne kai a tsakanin kafafuwanta. Kunya da gaske? Hamma, okay, fine. Ya faɗa ya ci gaba da aikin da yake yi, amma yana lura da ita. Sadaf sadaf ta tashi ta wuce ɗakinta da gudu. Murmushi ya bayanta da shi, silly girl. A nan ta bar jakarta. Afiya. Afiya tana son zuwa Abuja wurin ƙawarta Ifomi, amma Umma ta hana ta zuwa. Gaba ɗaya ta kasa yadda har ya Haidar ya kasa maida ta ɗakinta. Gashi bata kwantar da hankalinta ba bare ta samu wani aura. Kusancin Haidar da Uwani ya fara bata tsoro. Tana lura mafi yawan lokuta Haidar a ɓarin mami yake wuni, musamman lokutan da Uwani take gida. Hakan ba ƙaramin bakanta mata rai yake yi ba. Sun yi waya da ƙawarta Ifemiya kuma ta ba ta tabbacin tana da malami mai zafi wanda aikinta zai ci yadda ya kamata. Sha yanzu, magani yanzu. A kullum ƙwaƙwalwarta a tunanin yadda za ta fita take. Kano, kin san ba za ki iya kula da yaran nan ba kika raba su da uwarsu? Kullum babu abin da kika iya sai yawo da gantali? Babu abin da kika sani sai kanki, baki san farin cikin kowa ba sai naki ke kaɗai? Aisha, me yasa kika sauya ne? Shekaru nawa muna roƙon Allah ya bamu haihuwa kuma ya bamu. Maimakon ki gode ki riƙe su da amana da kula da soyayya irin ta uwa, amma kin gaza. Ta saurayin ki ji, zan kwashe su na mai da su wurin Hajiya, ita za ta iya kulawa da su. Haba Habib, na gaji, na gaji ba kullum magana ɗaya. Twins yanzu yara ne, nono suke sha ko me? Ga nani na ajiye musu, da aikin zan ji ko da renon su. Kaga, ka kai su gun Hajiya su yi me? Na ga ita ma ba zaman take yi ba, mace mai neman na kanta. Kuma da haka kuka girma, ba ku mutu ba, su ma ba za su mutu ba. Ƙarya kike ki haɗa kanki da Hajiya. Hajiya ba irin ki bace. Tana da lokacin mu, ko a yanzu ma tana da lokacin mu. Baki ta buɗe tana kallon sa da mamaki. To me yake so ta yi masa ne? Kaga Habib, ka daina kwani-kwani. Na gane me kake nufi. Na fahimci inda ka dosa. Aure kake so ka yi, shine ka biyo ta nan. To saurarin da kyau, ni nan da ka gani, ni ce ɗaya, da gani babu ƙari. Daga ranar da kai kuskuren kawo ta cikin gidan nan sai na kashe ka, na kashe ta. In ya sani ma a kashe ni, ko na gidan yari. Kaga ba wan ba kanan. Ka san halina, ka san wace ce ni, tsab zan aikata hakan da na faɗa. Saboda haka ka yi nazari da kyau, ka nutsu. Na gane kin gama raina ni, kuma gani kike yi, wai ke ɗin tsoron ki nake ji, ko shakkar ki nake yi. Ba haka ba ne, idanuwa sun buɗe yanzu. Da ne suke rufe, in ma magani kika yi min shatu, maganin ya karye ya lalace. Na dawo hayyaci na, zan yi aure kuma za ki zauna da ita. Ko ki fita ki bar mata gidan, a igiyar a hannuna take. Ruwa na in riƙe ta, ruwa na in datse ta, kuma babu wanda ya isa ya hana ni yanke hukuncin da na niyya. Babban bara kai Habibu, ta faɗa tana cakuma rigarsa da kyau tana kallon sa ido ido cikin ido ta ci gaba. Wallahi wallahi Allah ɗaya kenan, ƙarya kake yi. Na ce ƙarya kake yi. Na fi ƙarfinka kuma dole ni ɗan kwali ya ja hula. Ba na boka ba na malam, amma na yarda da kaina da makamaina. Bincika rigarsa ya sa hannu ya ɗauke mata fuska da mari. Bai bari ta farfaɗo ba ya kuma sauke mata wani marin. Ya nuna ta da yatsansa. Hauka ke takama da shi da rashin sanin ciwon kai da tarbiyya? Ya kamata ki koma Islamiyya ki sake zaman aji. In takamar ki masifa, ni nan na fi ki.
Ƙyale ki nake, amma na ga abin naki ƙara gaba yake yi. To saurare da kyau, ni Habib zan yi aure, kuma zan tare da ita, kuma zan zauna lafiya, kin ji ko? Kina kuma gani baki isa ki komai a kai ba. Ƙarya ne, baka isa ba. Fita ya batta a wurin. Tsuguna ta ya ƙasa ta zunduma wani uban ihu kamar wata zarariya ko dangin Papa Roma. Tun da ya karyo kwana ya hangi wani a ƙofar gidan, a gefen kuma uwa ce da hijabi a jikinta. Wani irin ɓacin rai ya ziyarce shi. Da ƙyar ya ƙarasa, mai gadi ya buɗe mai ya shiga ciki. A farfajiyar gidan ya faka, bai ma gyara fakin ɗin ba yadda ya kamata ya fito. Ummu, ya faɗa da ƙarfi. Tuni jikinta ya soma rawa, ta kalli saurayin ta ce, don Allah ka tafi, hamma na ya dawo. Ai na fi son ma ya dawo ɗin. Kin ga sai na gabatar masa da kaina. Ya faɗa yana murmushi. Uwa da ta tsorata ta haɗe hannayenta biyu ta ce, don Allah ka tafi, kaga na gaya maka baya son mu dinga zance sai mun gama makaranta. Ban sai dawo ya ganni ba. Ganin ta kake sai ya sa ya ce, shikenan sai an jima. Amma ki nutsu dan Allah, na ga duk kin ruɗe, babu abin da zai miki sai gobe. Bata ma tsaya ta ƙarasa sauraron sa ba, ta shige ciki jiki na rawa. Waye wancan? Ya tambaye ta kai tsaye. Wani ne. Sai kin gane tambaya ta. Sau nawa na gaya miki bana so na ga kina zance. Karatu zaki ko soyayyar banza? A haka yi haƙuri, amma ba soyayya muke yi ba kawai. Tsawa ya daka mata da nuna mata hanyar shiga ciki. Da gudu kuwa ta shige cikin. Mami da Baffa na hirarsu kawai suka ganta a guje. Mami ta ce, lafiya, Ummu ke da waye? Kusa da kafan Mami ta karasa ta tsugunna tana haki. Sai ga Haidar ya shigo, kana ganin shi kasan yana cikin ɓacin rai. Au, ja zaki Haidar ne ya biyo ki. Ni dai zan ga ranar da Haidar zai girma. Baffa ya ce, Haidar yaushe za ka yi hankali? Kallon Baffa ya ce, haba Baffa, a gaban Ummu za ka gaya min haka salon ta ƙara raina ni? Dama ta raina ni. Ya faɗa da zallar ɓacin rai kwanci a muryarsa. Mami ta ce, to ƙarya aka yi maka? Ka yi hankalin ne? Girma kake amma kana ƙara cin ƙasa. Ba za ka dinga takurawa yarana ba. Ka hana yara sakat. Ka ji da baƙin halinka kai ɗaya mana. Ni wallahi Baffa gwara ka yi masa aure ya ƙara ta can. Ni na gaji da halinsa. Baffa ya dariya ya ce, kuna son ku dinga taro faɗin da ba ku da ƴan wasa. Zo nan Aliyu na. Gaya min wa ya ɓata maka rai, na san dai daga wurin aiki kake, ko a can aka ɓata maka rai? A'a Baffa, Umma Salama ce. To, ka ce yau abin naku ne, me ya faru? Baffa ba ta ji, ba ta jin magana. Me ta yi maka? Baffa ya tambaya yana murmushi. Baffa na su kula kuwa ba sa ji, na fi son ta samu ta kammala karatu tukunna, amma ba ta ji, ta raina ni. Baffa ya ce, ba ta kyauta ba, amma ai ka san dole ta dinga kula samari ko? Wata rana aurar da ita za ka yi. Kallon Baffa ya kamar zai yi kuka, amma ya cije bakinsa ya haɗe rai. Sai kawai tashi ya bar falon fu kamar iska. Baffa ya murmushi ya kalli Mami ya kuma kallon Ummu. Ummun Haidar, ki kiyaye ɓata ran hamman ɗinki. Ya fi so ki yi karatu ko don gobenki, saboda haka ki mai da hankali. Uwan ta ce, insha Allahu Baffa, tashi ki shiga ciki. Bayan ta shiga ciki ya kalli Mami ya ce, yaron nan na lura kamar yana son yarinyar nan ne. Mami ta ce, haba dai, wani so kuma ana zaune kalau. Kawai dai takura ce irin ta Haidar. Ashe ma biki san ɗan naki ba, to zaki ce na gaya miki nan gaba. Ikon Allah, an na fi son yi auren sama da shekara, amma ya ƙi aure tunda ya rabu da Afiya. Ai shi aure lokaci ne mamin yara. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Baffa ya amsa da amin. Billeri Dada ce zaune kan tabarma, albasa take yanka za su yi dambu, amma hankalinta baya nan kafin ta yi aune ta yanke hannu da wuƙa. Da sauri ta saki wuƙar tana salati tana yarfe hannu yadda jini ya soma zuba. Tashi ta da ƙyar ta isa gaban buta ta ɗauko ta jiga. Ta ji babu ruwa a ciki, dole sai ta jawo a rijiya. Gashi gidan babu kowa. Ta ɗauko guga kenan sai ga Nana ta shigo da sallama. Halin da ta ga Dadar a ciki ne ya firgita ta, da sauri ta amshi gugar ta soma jan ruwan. Ta zuba a wurin ciwon ta wanke mata. Madafi ta shiga ta ɗauko gishiri ta barbaɗa mata a wurin. Dada, garin yaya? Nana tsautsayi ne kawai, ina yanka albasa ne na yanke hannu. Ba wani ma zurfi ne da ciwon ba. Wani ba zurfi ba, dama haka zaki ce. Na san kina can kina tunanin abin da ya shuɗe. Ya kamata ki sauƙaƙa wa kanki haka. Kika sani ma ko sun rasu shekaru 17 fa kenan Dada. Da suna nan ai da sun zo. Nana, ba na son haka gaskiya, ki tashi ki bani wuri. Shiru Nana ta tana kallon mahaifiyarta, tausayi take bata, amma ba su da mafita. An yi neman duniya ba a samu gwaggwanta ba, bare Baffajo. Amma Dada ta kasa fawwala wa Allah, ta kasa yadda da cewa sun rasu. Da irin wannan shirin in yayi yawa ba na lafiya ba ne. Shikenan Dada, Allah ya baki haƙuri ya huci zuciyarki. Allah ya bayyana miki su. Amin.
Nana ce ta tashi ta ƙarasa girkin, ta share gidan, ta wanke bayi. Komawa ta zauna suna hira da dadan, take gaya mata. Ai Minali ta ce za ta zo cikin wannan satin. Ya kamata ki shirya mata kam. Mina Ciroro. Kai malam, tashi za ka yi ka nema mana abin da za mu ci. Ta yaya ina na ina fama da ciki, ga wannan shi ma ka sani ba haƙuri yake da shi akan ciki ba. Amma ka wani zo ka naɗe hannu a ƙirji kana bacci, wallahi sai ka fita ka nemo ehe. Tsaki ya buga ya tashi a fusace ya kalle ta. Jaraba kawai na auro mai baƙan ƙashi, kin wawashe min dukkanin wani abu da na samu. Ai ni kam na yi da na sanin auren ki yasin. A haye wai, sannu butulu, sannu tantiri. Yo dama in baka yi haka ba, baka cika namiji ba. Da sai an sauya maka suna daga namiji ka koma Hajara. Kai, ba kan ɗan kunama ne. Ni nan ni nake da na sanin aurenka. Ke, ya sama ƙoƙarin yin faɗa da ita yana kama mata wuyan riga. Ita ma tana son cakumo masa ƙwallon riga. Kokowa ya kaure a ɗakin, bai yi la'akari da cikin jikinta ba. Bai duba ita mace bace ba, da alamun ma dai sun saba damban. Daga labulen ɗakin aka yi, hasken rana ya shiga cikin ɗakin, aka soma magana faɗa-faɗa. Yau na ga abin da ya ishe ni, gantalallu shegu, ba ku da aiki kullum sai gwada ƙwanji, ku yan iska. Ku na gaji da halinku, kullum faɗa kamar zakaru, ko ku kaɗai ne a cikin gidan nan. Na ta'ala ya juya ya kalli Inno ya saki wuyan Mari yana tsaki. Mari ko ta juya ta kalli Inno ta fara aika mata da saƙon harara kafin ta ce, gashi nan babban gantalalle, wahalalle ɗan iska matsiyaci, me ake da auren irin wannan mutumin, na auro kaina bala'i da masifa. Inno ta kama haɓa ta ce, ah, wannan baki da kunya, ba a gasa miki bakinki ba. Kin ko ƙara cikin gina da ƙarancin biyayya wa miji, ko aka haife ki aka yasar a titi. Gashi nan wannan shi aka haifa a gantale, bai iya juya taro ya bashi sisi ba. Kullum yana ɗaka, kin kashe mai zuciya, kina kawo mai abinci, ba zai fita ya nemo ba. To tunda haka ne a bani abinci ko na kai ƙara wallahi. Inno ta gaji da halayen Mari, a lokuta da dama tana cewa dama uwa na nan, saboda haƙurinta da ɗauke kanta duk yadda suke taka ta ba ta cewa uffan, bare ta kalle su cikin idanuwansu. Amma wannan matar da ya auro ga ta nan ta addabi kowa a cikin gidan. Gashi na aina ta'ala ka auro 'yar marasa kunya sai ka jura. Haba Inno, duk ba ku ne ku kori uwa nan ba? Dakata shege, don uwarka sai yau ka san an kori uwa ni? Nace sai yau ka san an kori uwa ni don uwarka? To ba wancan ɗan hauɗin ne ya ƙoƙarin keta mata haddi ba kina kallo ta gudu, amma baki masa komai ba? Ubanka zai mai? Kai, zo ka bar gidan nan ma. Yana ƙunƙuni ya sa slippers ɗinsa daga ƙasa ma ya tauye ya cinye saboda tsufa. Ya kalli Mariya nuna ta da yatsa ya ce, hawainiyarki ta kiyaye ramata, ya fice. Ta bi shi da ihu. Uuu, fakiri mai shi da arzikin mace, mun san komai. Da ba san asalin balabela ba da sai a ce daga Masar take. Inno dai sa kai ta fita daga cikin ɗakin. Na ta'ala bayan ya karɓi kuɗinsa daga wurin Hajiya Aisha, Mari ma ta karɓi nata kuɗin, suka yi sallama da Aisha suka bar gidan. Da sun sami gida na haya a cikin gari a Kano suka zauna. Da farko komai lafiya launi, ana ta watayawa da kuɗi. A ci banza a ci wofi, a tunanin su kuɗin ba zai ƙare ba. Bai yi tunani ya nemi sana'a ya sa kuɗin yana juyawa ba. Burinsa kawai ya fantama ya wala ya wataya a ce masa mai kuɗi. Aka suka shekara har Mari ta haihu, ta haifi namiji. Bayan nan suka je Ciroro ganin gida. Kwanansu 7 suna wasan kuɗi a gidan da garin. Yana fafashi ya yi kuɗi a birni. Sai koma Inno na ta ɗaga kai a gari ɗan da ya yi kuɗi. Iskanci da rashin mutuncinta ya ƙaru. Na ta'ala baya magana uwani saboda ya san uwani na birni a gidan Hajiya Aisha. Bayan sun koma haɗu da wani mutum suka ƙulla abota da juna, ya dinga yi masa famfo. Su saka kuɗi za a juya musu a kasuwa, ya saka kuɗi da farko aka ba shi riba mai yawa. Ya ji daɗin kasuwancin ya kuma kwasa wasu ya saka. Sai dai tsawon watanni 5 babu labari, aka zo aka ce jirgin da aka kawo kaya ya nutse ana neman sa. Daga nan fa rayuwa ta fara juya masa baya har ta kai kuɗin hayar ya taho ƙarewa. Gashi babu kuɗin shi, ba zuwa kasuwa yake ba, bai san sana'a ba, bai san aikin ƙarfi ba, ci da kashewa kawai ya sani. Ita kuwa Mari ba ta kwaɓarsa sai dai ta taya shi kashewa, ita ga matar mai kuɗi. Har ta kai yanzu abin da za su ci ma wahala yake yi masa, haka ya saka ya tattara ya koma asalin garin su Ciroron. Tunda suka koma fa bala'in yau daban na gobe daban, ba ta ganin girmansa, ba ta ganin mutuncinsa. Kullum sai ta faɗa, Inno ma ta raina ta, babu wanda take gagawa a gidan. Sai su suna son su juya Mari yadda suke yi wa uwani domin ta fi su tijara, amma abu ya faskara. Sai suka ja bakinsa suka yi shiru. Ko an zuba mata ko ba a zuba mata ba, idan aka gama girki zuwa take yi ta ɗauki na kowa ko ma waye ta ci. Ita da ɗanta, domin ba ta jure yunwa saboda cikin jikinta.
Tun jiya da ya ga Uwani da malamin su yake jin wani iri a ransa. Ya kasa sukuni gaba ɗaya, wayarsa ya kalla ya kai sau biyar, amma ya kasa kiran Uwanin. Yana nan zaune ya ji takun tafiya, juyawa ya ga Minal ce a bayansa. Juyawa bai ce komai ba. Minal na zuwa ta tsugunna ta gaishe shi. Barka da yamma, Hamma. Barka mu Minal, ya karatun? Alhamdulillah, yayi. Hamma, dama tafiya za mu yi Billiri, za mu wuce sai wani satin za mu dawo. Za a yi bikin Hamma Abubakar. Na sani, amma da wa za ku tafi na ciki na jam'u? Ni da Ummu za mu tafi. Ummu dai? Eh. Ina Ummun take yanzu? Tana wurin Mami suna haɗa kayan da za a kai wa Yafendo. Waye zai kai ku? Hamma Jobe ne zai kai mu. To Allah ya kiyaye hanya. Amin. Yarinyar nan ta raina ni, ta yi min laifi, amma bata damu ba. Bata gaya min za ta yi tafiya ba. Lallai ta raina ni kam, ni ma ba zan kula ta ba. Ba zan neme ta ba tunda ni ma bata neme ni ba. Yayi tsaki ya fara ƙirga. Kusan mintuna 12 a nan zaune, daga bisani kuma ya tashi ya kasa daurewa. Ya kama jiki ya ɓaurin Mami. Na ya hango su suna sallama za su shiga mota. Kallo beta da shi ta masa kyau. Wani haske ya ga ta yi, atamfa ce ta saka, ta yi ɗaurin na Zahra Buhari. Gashinta ya fito ta baya. Mayafin a kafaɗa ta ɗora, wani irin kyau ya ga ta yi masa. Tambaya kansa ya soma me yake damunsa ne. Yana kallo tana kallonsa amma ta ƙi masa magana. In ya ga daidai ma ɗauke kai ta yi. Ba dai fushi take da ni ba, ya tambayi kansa. Minal za ta shiga ciki ta ce, Hamma mun tafi. Bai samu zarafin amsa mata ba, tunaninsa na ga rashin kula shin da Ummu ta yi. Duk sai ya ji kamar ba shi ba. Mami ta kalle shi ta ce, ana magana fa. Na'am Mami. Mami ta harare shi ta shige ciki abinta. Jobe ya kunna mota yana ribas, kawai ganin mutum ya a gabansa. Tsayawa ya ce, Haidar lafiya? Lafiya lau, buɗe min gidan gaba, tare za mu tafi. Ya tsinci kansa da faɗar haka, bai ma san ya faɗa ba. Jobe bai Musa ba ya buɗe masa ya shiga. Gogon ko sai kallon ta yake ta madubi, amma ko da wasa bai ga idonta ba, bare ya ji muryarta. Ƙirjinsa hawan dukan uku uku yake yi. Inna lillahi, na shiga uku ni Aliyu. Wai soyayya na fara da girma na har ta sa na fara rasa kaina? Ya tambayi kansa da kansa yana jin wani irin tashin hankali. Rashin kulashin da Ummu ta yi gaba ɗaya a takure yake. Ya daina gane komai. Jobe na yi masa magana amma baya gane me yake faɗa. Tunaninsa da ruhinsa yana ga Uwani. Uwani kuwa tsabar musulanci ba ta jin yin magana ma. Wayarta take dannawa, game take yi, kuma da gayya ta ɗaga kanta ta kalle shi. Haushinsa take ji tun shekaran jiya da ya hana ta zance. Haka suka je Billiri, motar dai ga ta nan ne ga ta nan babu daɗi. Tunda suka shiga garin take kallon ko ina, garin ya burge ta. Wani abu na daban take ji a kan garin wanda bata san dalili ba. Ga gonaki, ga masana'antu nan ana yi kala-kala. Kiwo, ƙera, noma, abubuwa dai ga su nan. A ƙofar gidan su Minal suka faka motarsu, a hankali suka fito daga ciki. Tuni Yafendo ta fito daga gida bayan ta ji tsayuwar mota tana musu maraba da sauka. Sai a lokacin Uwani ta yi dariya ta tsuguna ta gaida Yafendo. Yafendo ta haɗa su ta rungume tana murnar ganin su. Haidar ko wata ajiyar zuciya ya sauke da ya ji muryar Ummu, ya lamshe idanuwansa. Ciki suka shiga tare, ta shimfiɗa musu tabarma, ta ɗauko mafitai ta basu. Ba ta zauna ba ta ɗauko kwanon sha mai kyau ta soma dama musu fura. Ɗayan kuma ruwan randa ne ta zuba musu a ciki. Barkanku da isowa, ya gajiyar hanya? Alhamdulillah. Lallai na ji daɗin zuwan nan naka Haidar. Na ɗauka sai ran ɗaurin aure zaka zo, ashe kana nan tafe. Eh, na gaji da zaman gidan na ce bara na biyo su. Amma ai yanzu nan za mu koma ni da Jobe. Jobe ya kalle shi ya ce, a tunanin wai yau zan koma? Lalle zaka koma a motar haya kuwa. Dan mu nan mun zo sai an ɗaura aure za mu koma. Kamar ya maka masa mari haka ya ji, amma shine baka gaya min ba ka bari na biyo ku? Dariya ya sa mai, yoniya za a yi na sani, ganin ka fa kawai muka yi, na san shirin ka? Haushi ya tike shi, makullin zaka bani na koma da shi, ba zan hau ta haya ba. A'a, akwai zirga-zirgar da zami, shi yasa ma Baffa ya ce a taho da motar. In na baka ni kuma na yi amfani da ni. Bai iya ƙara cewa komai ba, shiru kawai ya yi zaɓi da ya yi. Uwani ta gama shan fura ta shige ɗakin Yafendo ta cire kayan jikinta. Ta ɗaura zani, wanka za ta yi, zafi take ji. Hijab ta ɗauka ta saka ta fito tana kallon Minal. Sahiba wanka? To kwaɗuwa sarkin son ruwa. Ai kiya bari ki huta tukunna, abin da kika ci ya ɗan tsirga miki. Mm, zafi nake ji, kin sani ba na jurarsa. To bara na ɗauko miki ruwan. Minal ta tashi, Jobe ma ya tashi saka takalminsa ya ce, ina zuwa, bara na gyara fakin. Tsakar gidan daga Haidar sai Uwani. Ummu, ya kira sunanta a hankali kamar mai yin raɗa ko yana jin tsoron a ji shi. Uwani ko sai da ta fara zumbura baki tukuna ta ce, na'am Hamma, faɗa muka yi ne? Me ka gani?
Yaushe rabon da ki min magana? Saboda na kori saurayin kike fushi da ni? Za ku yi tafiya amma ki kasa gaya mu? To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.